Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 22. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Oga ya ce kada ki kuskuren faɗin any information about us, gidanmu ko inda kika zauna, ko kin yi mistake ɗin kwatancen fuskan oga ko nawa ko na wani. Idan har kika ba da any information, duk inda kike sai ya ɗauko ki a duniya, and that time har abada ba zai ba da ke ba. Kin shiga cikin acid nashi, kin fahimta ko? A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, tare da ita da Dan a wurin ne muke, yanzu kuma za mu sake ɗaurawa tare da ita da shi ɗin, still za mu ci gaba. Gyaɗa mai kai Yasmin ɗin ta yi a hankali, Dan ya ce sauko. Saukowa ta yi a hankali, Dan ya mai da bayan mota ya rufe, ya koma gaba ya ja mota ya wuce abin shi. Hakanan sai a lokacin Yasmin ta ji wani mugun kuka ya zo mata, ita bata ma san me ke damunta ba, but she so sad, so sad, mara misaltuwa, saboda yadda bata gan shi ba, and she don't know why. Ita kaɗai tsaye a bakin titi, babu kowa, babu ma motoci, ta ɗaura hannuwanta akan fuskanta tana kuka sosai. She just wants to cry and cry and cry. Ko ta ji abun da take ji ya yi mata sauƙi a ranta. Baiwar Allah, lafiya? Ta ji muryar wani kamar ma akanta. Da sauri ta sauke hannuwanta daga kan fuskanta, ta kai bayan hannuwanta ta share fuskan nata, za ta juyo inda ta ji an ce baiwar Allah, ta ji an ce Yasmin. Ta wani kalan sauri ta ɗago kanta, Aliyu ne yana sanye da kayan 'yan sanda yana fitowa daga mota. Duk da sau biyu ta taɓa ganin Aliyu lokacin baba ya aiko shi gida karɓan saƙo, bursarai ta gane shi. Kawai ji ta sake fashewa da kuka. Da sauri ya tsaya a gabanta, ya ma rasa ma me ma zai yi. Ya ce, daga ina kike, wa ya kawo ki nan? Ganin ta kasa magana sai kuka take sa Aliyu ya ce mu je na kai ki wajen baba. Ganin ta ki tafiya sai kuka take sa hankali ya kai hannuwan shi zai kama nata. Ɓoye hannuwanta ta yi a baya sannan ta fara tafiya, hakan yasa ya ce yauwa mu je. Buɗe motan yayi ta shiga, ya maida ƙofar motan ya rufe ya shiga. Dama fitowan shi kenan, kuma baba ne ma ya aike shi. Kwana yayi ya koma zuwa police station din, shiga ciki yayi kwana yayi, dama baba ne ya aike shi, kwana yayi ya koma cikin police station din. Shiga ciki yayi parking wajen parking, ganin ko hajibi babu a jikinta, ko hijabi babu a jikinta, dan kwalin da ta daura a wuya yasa ya ciro wayan shi yayi dialing number wayan baba. Wayan na gab da katsewa baba ya ɗauka a natse ce Aliyu. Da sauri Aliyu ya ce yallaɓai, I just found Yasmin akan titi, ga ta nan a mota, na fito ban san na. Katse wayan baba yayi, bai ma jira Aliyu ya karasa magana ba, gudu gudu sauri sauri baba ya fito daga cikin police station, direct wajen parking ya je zuwa wajen motan Aliyu. Yasmin bata ma lura da shi ba saboda yadda take kuka. Baba ya daɗe tsaye yana kallon Yasmin ta glass, he can't believe ita ne. Kafin a hankali ya buɗe ƙofar motan, da sauri ta dago kanta, ganin baba bata san lokacin da ta yi wani irin jumping ta fito kawai ta fada jikin babanta ba, ta kankame shi tana kuka. Kankame baba yayi yana shafa bayanta kamar ma zai haukace saboda daɗi. Ɗago ta yayi daga jikin shi yayi wani kallon mammanna mata kiss a goshi, kawai dai ya sake saka ta a jiki. Duk Aliyu na kallon su. Yadda baba ke son yaran shi, ya daɗe bai gama wani ɗan arewa mai son yara har haka ba. Ya daɗe bai haɗu da wani bahaushe mai ƙaunar ‘'ya'yansa yana jan su a jiki tamkar baba ba. Sun daɗe a haka, ganin kukan ya ƙi ƙarewa ya sa baba ya buɗe bayan mota ya shiga da ita, shi ma ya shiga tare da rufo ƙofa na tsaye ce take us home, Aliyu. Ta da motan Aliyu ya shi ma baba kawai da ya kankame ta yayi shiru yana bin tun daga kan kafaɗanta da ya ga bandeji da kallo zuwa goshin kanta da bai gama dawa daidai ba, kamar ma ya taya ta kuka haka yake ji. He is so happy at the same time sad. Ga daɗi ga farin ciki duka a tare da zuciyarsa. Wuraren ƙarfe 7:30 suka kai gida, ga 'yan sanda ƙofar gidansu guda uku. Buɗe bayan mota baba ya fito tare da miƙa mata hannu a hankali ya ce fito. Fitowa ta a hankali yana riƙe da ita ya wuce ya buɗe gate, babu kowa a tsakiyar gida. Banda Ammi da ita kaɗai ne zaune a bakin ƙofa a ƙasa, babu ko tabarma. Ta saka hijabi, hannuwanta riƙe da carbi, tana ja tana kallon sama. Idan ka ganta zaka iya kuka, har ta rame ta canza kaman ba ita ba, kaman ba Ammi ba. Jin an taɓa gate sai ta ɗan yi motsi amma bata juyo ba. A hankali Yasmin da ke tsaye a wajen gate ɗin cikin wata kalar raunanniyar murya ganin mamanta ta ce am am Ammi. Wani kalan juyo da kanta Ammi ta yi jin muryan Yasmin. Ganin Yasmin ga ta nan, Yasmin ɗin ne dai sanye da kayan da ta sa ranar da za ta je makaranta, amma banda hijabin, dan hijabin Farida ta dawo da shi. Ammi ta shiga tattaɓa bango kamar ma makauniya, tana ƙoƙarin tashi amma ta kasa saboda yanda kafanta yayi sanyi. Da wani kalan gudu Yasmin ɗin ta taho, bata yi wata wata ba, ta wani kalan shigewa jikin mahaifiyarta. Ammi, kankame ta Ammi ta ce, "Yasmin, yarinya, yarinya ta ke ce? Yasmin ɗina ce?" Ta fashe da kuka. Buɗe ƙofa yaya ta yi jin hayaniya, dan gidan nasu ya dawo kamar ma na makoki tun bayan an sace yaron. Ganin Yasmin ya sa ta wani kalan kwaɗa ihu, "Babba fito Yasmin, babba fito Yasmin." Kowa na gidan fitowa ya haddasa Farida da Sa'a, haɗuwa suka yi dukkanin suka kankame Yasmin. Kowa na gidan hamdala yake yi ganin Yasmin ta dawo. Sun daɗe haka sannan Ammi ta sake hannuwanta ta kai ta ɗaura kan goshinta inda ya kumbura da kuma kafaɗanta da hannunta duk tana dubawa. Wani kalan murmushi Yasmin ta yi hankali ta ce, "Jiya na ji ciwon da ina ƙoƙarin guduwa ta windon ɗakin da nake. Don't worry Ammi, lafiya na ƙalau." Gyaɗa mata kai Ammi ta yi, sai kuma ma ta sake jawo ta jikinta ta kankame ta. Bincike ta Yasmin ya ta yi daga jikin Ammi ta ce, "Ke maman Nana, ba kya da ƙauye, kin san kwana na nawa ba ma bacci saboda Yasmin ɗina? Zo nan ɗiyar kirki." Ta rungumo Yasmin ta ce, "Barka barka, Allah ya fito mana da ke." Karasowa wajen babba a hankali ya rungumo ta, ya ma kasa faɗin komai, sannan ya ciro ta daga cikin jikin shi tare da shafa mata kai. Haka ma baba ƙarami da Hajjo. Ammi sai bin Yasmin ɗin take yi da wani kallo kafin nan ta tashi da sauri, bucket ta ɗauka ta wuce kicin da sauri, ta tare ruwa ta ɗebo ta haɗa da ruwan zafi ta haɗa mata ya cika, ta ɗauko da sauri. Baba ya zo ya saka hannuwa zai karɓi bucket ɗin nan, wani kalan kallo Ammi ta mai, hakan ya sa hankali ya cire hannuwan shi daga cikin bucket ɗin. Wucewa Ammi ta yi da bucket ɗin ɗakin ta dan ba za ta ma bar ta ta yi wanka ita kaɗai a tsakiyar gida ba. Bayi ta je ta ijiye, ta fito ta kalli Yasmin ɗin da har ta zauna kusa da su Farida da Sa'a, duk sun bi sun riƙe mata hannu, su Baffa ma kuma duk sun tsaya suna ta kallon ta. Ammi ta ce, "Zo mu je ki wanka." Tashi ta yi a hankali ta bi bayan mahaifiyarta ciki. Hakan ya sa Baffa ya kalli su yaya da Hajjo da saura wanda suka yi charko charko ya ce, "A je a haɗa karin kumallo." Ya kalli su Farida ya ce, "Ku je ku taya iyayenku aiki a kicin." Duk suka watse, Baffa ya wuce ya shiga ɗakin su. Hakan ya sa baba a hankali ya wuce ya shiga ɗaki. A falo ya zauna ya yi shiru yana jin Ammi da Yasmin suna magana. Zaunar da ita Ammi ta yi a bakin gado tana kwance mata ɗan kwalinta da ta ɗaura a wuya, ta ce, "Babu abun da suka yi miki ko?" Girgiza ma Ammi kai kawai ta yi a hankali ta ce, "A'a." A natse Ammi tana kallon ƙwayar idanuwan ta ce, "Babu wanda ya taɓa mutuncinki na ɗiya mace? Kar ki mini ƙarya ko ki ɓoye mini wani abu, kin ji? Babu wanda ya miki wani abu?" A hankali ta ce, "Eh." A natse Ammi ta ce, "Kin fara period?" Gyaɗa ma Ammi kai ta yi. Ammi ta ce, "Yaushe?" A hankali ta ce, "Yau kwana 2." Ijiyan zuciya Ammi ta sauke ta ce, "Waye baki pad?" Murya can ƙasa ta ce, "Na yi rashin lafiya, ina ta amai, ciki na na ciwo, shine aka kawo dokta ya duba ni. Ban sani ba, kaman dokta ne ya gaya musu dai abin da ke damuna, sai suka kawo mini pad. Dokta ya ce na shirya, zai dawo nan da mintuna 15, zai sanya min ruwa. Bayan kamar mintuna 15 ya dawo ya sanya min drip ɗin, bai ma ƙare ba. Ganin babu kowa a ɗakin na zare, na yi attempting zan gudu ta window, shine na ji ciwukan nan. Karnukan su suka biyo ni aka maida ni ɗaki." Shiru Ammi tai tana kallon ta tace, "Wani ya taɓa dukan ki ko marin ki?" Da sauri ta girgiza kai tace, "Babu abun da aka taɓa min." A hankali Ammi tace, "Kin ga fuskan ogansu shi Pablo ɗin?" Da sauri ta girgiza ma Ammi kai tace, "A'a, suna ɓoye fuskan su." Hannunta Ammi ta kai ta ɗaura akan cikinta tace, "Baki wani ci abincin kirki ba ko?" Gyaɗa ma Ammi kai kawai ta yi. A hankali Ammi ta miƙe tsaye tare da ɗaga ta, ta zage ta zuge zip ɗin na riga tare da bata zani, ta karɓa ta juya a kunyace ta cire rigar nata ta ɗaura zani. Kayan Ammi ta ɗauka ta karɓa ta ce, "Je kike wanka to." Wucewa bayi ta yi, Ammi ta kawo pad da pant da wani simple gown na bacci mai taushi ta ijiye mata kan gado ta ce, "Gashi nan, in kin gama komai da komai sai ki amfani da su." Ta ɗauki kayan da ta ciro ta fito da su falo za ta yi waje. Baba ta gani zaune akan falo, ta mai da ya ta ɗauke kai ta fita ta ɗan jima a waje, dan sai da ma ta tsaya a kicin ta haɗo shayi dan Yasmin ɗin na son tea da bread. Tana shigowa bata ga baba a falo ba. Wucewa uwar ɗaka ta yi zaune ta gan shi a bakin gado ya rufe Yasmin da ta yi bacci da bargo tun ɗazun. Ta fito ta shirya tsabbin Ammi yayi da kallo. Zuwa Ammi ta yi ta ijiye tea ɗin ganin tana bacci. Ta juya za ta fita, karar baba ya kama hannuwanta, wani kalan kallo ta mai. Hankali baba ya ce, "Hit me if possible, but I can't stand wannan silent treatment da kike min. Dan Allah ki haƙuri ki daina yi mini shiru." Cikin wani kalan murya Ammi tana kallon shi tace, "How dare put my children at risk, Ibrahim eh?"
Ya za ka je ka saka ‘'ya'yana a cikin haɗari? Ya za ka je ka saka ‘'ya'yana a cikin damuwa? Ka je ka saka rayuwar ‘'ya'yana a cikin matsala? Ka ɗauka ban san me ke faruwa ba ne? I know yadda baka ba su duka abubuwansu ba, dalilin da yasa suka riƙe Yasmin kenan. Wallahi wallahi ka gode ma Allah mutanen nan ba su taɓa min yara ba. I believe everything da Yasmin take cewa saboda na san tana al'ada, banda wannan ni mahaifiyarta ce, na san ba taɓa min yarinya ba. Amma wallahi wallahi ka ji na rantse maka sau uku da mutanen nan sun taɓa min yara ko da sai ka ga complete new side of me. And bari ma ka ji na faɗa maka. Ammi ta yi maganan a zafafe, but yet muryanta so soft, ko Yasmin da ke ɗakin da idanuwanta biyu ba lallai ne ta ji su ba. Ta nuna baba da yatsa babu tsoro ko shakka ta ce, "Ba zan taɓa hana ka aikinka ba, amma ka sani, don't you ever and ever put rayuwar yarana a hatsari wallahi ta dalilinka ko aikinka. Idan wani abu ya ƙara taɓa min yara, Allah sai na." Hannu baba ya saka da sauri ya ɗaura akan bakinta dan ya san duk cikin ɓacin rai take maganganun nan nata, cike da lallashi da saukar da murya da alamar roƙo, dan ya san kowa shi zai yi blaming, bai da ma option, but ya ba su haƙuri, ya ba su haƙuri daga ita har Baffa. Ya ce ba zai ƙara saka rayuwar yaransa a cikin hatsari ba. Ya yi musu alƙawari, ya yi musu alƙawari, me suke so yayi? Yanzu kuma zai sake ya nanata musu alƙawari. I am so sorry, wife, ki haƙuri dan Allah. I can't stand this fushi. Ba zan iya zama da wannan fushin naki ba. Now that yaranmu duka are with us, let's solve our differences, mu ci gaba da kula da yaranmu. Muna ba su tarbiyya tare, kin ji? Don Allah ki haƙuri, ku yi haƙuri da duk abin da ya faru. Ki yi haƙuri, forgive your husband. Ki yi haƙuri, ki yafe ma mijinki. Yadda baba ke lallashinta kamar ma ba shi ba. Ta daɗe tana kallon shi, tausayi ma ta ji ya bata, duk yayi zuru-zuru kamar ma ba shi ba. Shi ma ta san ya shiga damuwa, dama ita ma kawai dai shi namiji ne, dole ma ya daure, amma kowa ya san yadda yake son yaran nan. Duk da ta so ta yi sati bata kula shi ba, kasawa ta yi, shigewa jikin shi ta yi, ta fashe da kuka a hankali ta ce, "Hankali na gabaki ɗaya ba a kwance yake ba. Yanzu ta yaya zan bar su su je makaranta su ci gaba da activities nasu? What if sun dawo sun ƙara kwashe min yara?" Da sauri baba ya ce, "Duka yaran mu will resume activities nasu. Babu abun da zai same su da izinin Allah. Zan zuba 'yan sanda a makarantar nasu, Farida. Zan sa Aliyu for now ya dinga bin Yasmin makaranta da wajen aiki, yana gadinta daga nesa ba tare da ta sani ba. So our kids are safe insha Allah. Kawai ki dage da musu addu'a, kin ji?" Gyaɗa mai kai Ammi ta yi, ɗago ta baba ya manna mata kiss a goshi. Murya can ƙasa ya ce, "I love you sosai, maman Nana." Juya mai idanuwa ta cike da yanga ta ce, "Shiga bayi kai wanka ni dai." Kallon Yasmin da ke bacci sosai yayi, sannan ya kalle ta. Fari ta mai da idanuwa ta ce, "Ba sosai na ce maka ba fa." Kallon Yasmin da ke bacci sosai yayi, sannan ya kalle ta. Fari ta mai da idanuwa ta ce, "Ba shi yasa na ce maka ka sayi ƙatoton fili ka gina mana babban gida ba?" Wucewa ta ta fita daga ɗakin, shi kuma baba ya wuce bayi yana sauke ajiyan zuciya a hankali ya kwanta. Saura Babba yanzu. Deep down tunani yake ta yadda ma zai kama Pablo, don yadda ma ya kidnapping yaran shi yasa baba ya ƙudurci aniyar ko zai mutu in the process, he must bring Pablo Escobar ɗin nan to justice, but for now he will secure and safeguard family nashi tsaf tsaf, don su kaɗai Pablo zai taɓa ya taɓo shi, har su Babba yanzu zai zuba musu wanda za su kula da su, 'yan sanda a kasuwa, don baya so su Babba ma su sani, don wallahi bibiyan Pablo yanzu ya fara. He will get that boy, ko shi ɗan gidan uban waye, wallahi sai ya kamo shi. He will get Pablo Escobar no matter what, sai ya kamo shi don uban baban shi, wallahi ba zai bar shi ba. Ya kudurta wannan a ransa. Yauwa. Wajajen ƙarfe 3 da mintuna 30 ya tashi daga kan dadduma, laptop ɗin Hamad ya ɗauka, ya koma kan kujera ya zauna, ya buɗe, ya saka passport, ya shiga ciki. Ya shiga email, ya yi login account na Hamad out, ya saka nashi, ya fara aikace aikace. Duk da ya ma manta da Yasmin, ganin ya kasa. Duk da ya so ya manta da Yasmin, Ganin ya kasa yasa kawai da ya ijiye laptop ɗin nan ya miƙe tsaye ya wuce ya buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin. Tashi Ahmad ya zauna kawai da ya girgiza kai ya wuce bathroom. Wani da ke nan ƙasa ya buɗe a hankali baba ya gani zaune akan dadduma. Shiru yayi jin an buɗe ƙofan dan Mahir ya ƙi magana. Kafin hankali baba ya ce, "Zo nan, Mahir." Shigowa ɗakin Mahir ɗin yayi ya maida ƙofan ya rufe, ya ƙarasa a hankali zuwa inda baba yake kan dadduma ya zauna tare da tankwashe ƙafa. Murmushi baba ya ce, "Yau ka tuna da babanka ko?" Da sauri ya girgiza kanshi ƙasa tare da shafa kan nashi a hankali ya ce, "Baba, fushi kake da ni ko?" Baba ya ce, "Ka taɓa ganin uba ya yi fushi da ɗan shi?" Ijiyan zuciya baba ya sauke ya ce, "Ba zan taɓa iya fushi da ‘'ya'yana ba har abada. Ba wannan ba ma, me ya same ka ka samu hatsari? Wannan baƙin fushin naka kai ko?" Shiru mai ɗin yayi ya ma kasa magana. Hakan yasa baba ya ce, "Komi yayi zafi fa maganin shi Allah. Ka koma ga Allah, Mahir, ka kyautata tsakaninka da Ubangijinka. Sallah akan lokaci, yawan istighfari da hailala, zaka ga komai na rayuwa ya zo maka da sauƙi. Wallahi kana jina, kowa da tasa kaddaran. Fatan mu gabaki ɗaya shine Allah ya ba mu ikon jarabawan mu, sannan mu yi kyakkyawan ƙarshe. An ka sani cewa duk rintsi, duk wuya, duk wahala, ni mahaifinka ne. I will always be that. Mahir, ko yaya kake ina son ka, kai ɗana ne. Kai da Hamad ba kwa da bambanci a wajena, ka ji Mahir?" A hankali ce, "Na ji Abba." Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakin, Hamad ne ya shigo. Kallo ɗaya ma Mahir ɗin da ke kusa da baba ya ce, "Tashi mu je masallaci." Wani kalan ɗan iskan kallo Mahir ya mai, sannan ya tashi. Shi ma baba miƙewa ya, duk suka haɗu suka tafi masallaci. Ana sallamewa Mahir ɗin ya tashi ya fita. Bin Hamad ɗin yayi da wani kallo. Ko babu komai yau yayi sallah a jam'i. Shi ya san inda nan ne yake da ya fi sallah akan lokaci, amma mayyan can ba za ta taɓa barin shi ya je wani wuri ba, ballantana ma har yayi abun da yake buƙata kuma akan lokaci. Yana kaiwa gida ɗakin Ahmad ya koma ya wuce ya zauna. Shi karan kanshi ya rasa mai ke damun shi, kawai dai baya jin daɗin rayuwar shi ne. Tunanin Yasmin na nan neman ya hallaka shi, gashi ba zai taɓa iya faɗa ma kowa abin da ke damun shi ba, dan shi kanshi bai ma san menene ba. Wayan shi ya ɗauka ya kalli numban dan kaman ma ya kira, sai kuma ya ijiye wayan ya gida da bangon gado. Bude ƙofar ɗakin aka yi aka shigo. Hamad ne kallo ɗaya mai ya ɗauke kai. Hamad ya karaso gaban gado, zama ya ba tare da ya kula shi ba, ya karɓi hannuwan shi yana duba ciwon da ya treating ya ce, "I don't know, idan ka yi fushi ko da jikinka kake fushin, kada ka je ka hallaka kanka wata rana wallahi." Kallon shi Mahir yayi, sai kuma ya fisge hannuwan shi yana mai wani irin kallon renin hankalin nan. Jim Hamad din yayi yana kallon shi kafin a hankali ya ce, "Mahir, tell me me ke damunka?" Ɗauke kai yayi da sauri ya haɗe rai. Hamad ya ce, "Damuwa ya maka yawa da tunani, duk wanda ya san ka yana ganin ka ya san haka, but ka ki sharing. Talk to me, me ke damunka?" A kufule Mahir ya ce, "It's none of your business." Ya kwanta akan gado tare da jan bargo zai rufe, sai kuma ma ya tashi da sauri ya wuce ya zauna. Shi karan kanshi ya rasa ma mai ke damun shi, kawai dai baya jin daɗin rayuwar shi ne. Tunanin Yasmin na neman hallaka shi, gashi ba zai taɓa iya faɗa ma kowa abin da ke damun shi ba, dan shi kanshi bai ma san menene ba. Wayan shi ya ɗauka ya kalli numban dan kamar ma ya kira, sai kuma ya ijiye wayan ya gida da bangon gado. Bude ƙofar ɗakin aka yi aka shigo. Hamad ne kallo ɗaya ya mai ya ɗauke kai. Hamad ya ƙaraso gadon, zama yayi ba tare da ya kula shi ba, ya karɓi hannuwan shi yana duba ciwon da ke damun shi a hannu wanda ya masa jinya. "I don't know, idan ka yi fushi ko da jikinka kai fushi, kada ka je dan Allah ka halaka kanka wata rana wallahi. Ba ƙaramin abubuwa kake aikata ma kanka ba. Malam, ka dame ni. I need to smoke. Ina son zan sha taba." Wani kalan banzan tsaki Ahmad din yayi, ya sauka daga kan gadon ya ce, "Ai sai ka tashi ka fita ka je ka siyo da kanka, kuma wallahi ba da mota ta zaka je ba, ka ji na faɗa maka. Mutum ya san illan taba kamfanin ne. Ka ma fi ni doctor sanin amount na abubuwan shaye-shaye da ke cikin taba, amma ka fi kowa shanta." Tsaki Mariya ya ce, "Ka san I can't leave ɗakin ka ko? Na je nawa. Why did you even bring me to this your room?" Wani mugun kallo Ahmad din ya mai, bai ce komai ba, ya wuce ya tafi bathroom. Mahir ya mai mugun kallo sannan ya koma ya kwanta, ya san dole dan zai taho mai da taban shi. Daidai nan wayan shi ta yi ringing, ɗauka yayi ganin dan ne ya ce, "Ka zo sama." Yarda wayan yayi akan gado ya miƙe tsaye ya fara tafiya zuwa wajen ƙofa. Buɗe kofan yayi daidai dan na ƙaraso Yana ƙarasa hayowa saman. Ganin Mahir ga bandage a hannun shi yasa da wani kalan gudu ya zo wajen, cike da wani kalan damuwa yake kallon hannun, baki buɗe zai yi magana. Mahir ya tare shi ta hanyar cewa, "Ina lafiya. Kar ka damu kanka, kaji?" Gyaɗa mai kai Dan ɗin yayi a hankali. Mahir da ke kallon shi a hankali ya ce, "What about the girl?" A natse Dan ya ce, "Na sauke ta inda ka ce." Dan shiru Mahir ɗin yayi yana kallon Dan. Bai san me yasa ba, but he wanted Dan to say more, kamar ma irin su tambaye shi ko dai wani abun related to her. Har sai da ma Dan ya lura da yadda ma yake kallon shi, but deep in tunani ya ce, "Is there anything, sir?" Firgita da sauri yayi ya girgiza kanshi, ya nuna mai next ɗakin da ke gaban nasu, ya ce, "You can take that room and relax." Murmushi Dan ya ce, "Yes, sir." Komawa cikin ɗakin Mahir ɗin yayi, ya haɗe rai ganin Hamad na murmushi, ya ce, "Ai da ka je ɗakin akan me ma zaka ma ba madan bayan ga other rooms da yawa?" Dan gajeren wahalallen tsaki ya ja ya wuce ya kwanta. Ahmad ya ce, "Me zaka ci?" Shiru yayi bai amsa ma Ahmad ba, but ma all he wants is that girl's food. Abincin wancan yarinya yake so ya ci. Do dai na zo a inda za a dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wanda kuma fa tare suke fakar ku ce fa na zo na tsaya na dakatar da ku ba tare da mun ci gaba ba.